Mubarak.
Na'am Abba.
Ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya. Ina Zaliya ta tafi?
Ka yi haƙuri Abba. Da za ta fita ta ce min in faɗa maka cewar ta je cefane ne. Amma a gaskiyar magana ta je taya abokan karatunta murnan gama makaranta ne.
Zaliya, daga ina kike?
Abba, wallahi na je kasuwa ne kuma.
Ki lalakin zayin bakin ki. Allah abokin wasan ki ne da zaki ƙarya ki dangana da shi? Kai Mubarak, ina Zaliya ta je? A gabana ina mahaifinki zaki ƙifta mar ido saboda kar ya faɗi gaskiya. Ke kin kasa jin tsoron Allah ki faɗa min inda kika je. Na hana ki karatu saboda duba ga zamani na yadda mata suke rasa tarbiyyarsu. Kin dawo gida a nan ɗin ma ba zan tsira ba kenan.
Kai haƙuri Abba, na je ban kwana da abokaina ne.
To bari in faɗa miki, kamar yadda kika yi ban kwana da abokanki, haka kika yi ban kwana da fita a gidan nan sai da mijin aurenki.
Mubarak, wai baba auren dole zai min kenan?
Anti Zaliya, ba ni da masaniya akan haka.
To ai dai koma yaya ne Abba zai bari Hajiya ta dawo.
To sai dai mu yi ta addu'ar haka, domin kin san halin Abba, ba abu ne mai wahala ba ya ɗaura miki aure Hajiya ba ta gari.
Ai ko da ya bar mana abun gori a gari.
Ah, to sai me? Da ya aurar da Anti Farida me ya faru? Kin manta ne Hajiya tana Turai Anti Farida ta haihu?
Yau, Dinawa. Ganina da kai gaskiyar magana na zo cikin wani yanayi yau. Magana ta domin Allah. Ka cika yawan ɓacin rai da ɗacin rai da kuma ra'ayi. Ta yaya za a yi yarinyar taka ba ta gama karatunta ba kuma ka ce za ka mata aure kuma ba tare da amincewarta ba?
Kai ka sani magana ɗaya nake yi, wallahi tarbiyyar 'yata ya fi min duk abin da na mallaka. Idan ka ce ba za ka amince ba, zan nemo wadda zan aurar mata.
Ba amincewa ta ne damuwa ba. Yaya ƙarfin yaron yake a yanzu a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci da ya rage, kana ganin zai iya?
Ba na buƙatar komai a gunsa in ban da sadaki.
Ba sadaki ne kawai faralin aure ba. Dole ne ya samu mata muhalli da za ta zauna da kuma suturar da za ta sa da kuma abin da za ta ci.
Suturar da za ta saka da gidan da za ta zauna ba su kai ta daraja ba. Da Hamidu da Zaliha duk ‘ya'yana ne. Zan ba shi gidan da zai zauna. Idan kuma wannan bai masa ba, to zan ba shi kuɗi ya je ya zaɓi duk gidan da yake so, zan saya masa. Amma wallahi ina gaya maka Alhaji Matawalle, kwana ɗaya ba zan ƙara masa cikin kwanaki 10 da na iba ba. Ni ba komai na nema ba, sadakinsa kawai nake buƙata ya kawo.
Allah kyauta, ma ji magani.
Shi ne kawai.
Ofisa, na samu saƙonku karo na biyu kuma sai na yi mamaki, na ce har yanzu abin bai ƙare ba ne?
Wato a wancan lokacin kai ka amsa mana tambayoyi, yanzu kuma mu za mu amsa maka.
To ni me yana a ciki? Ai ba na zargin ku da komai.
Marigayi Musa da ya rasa ransa akan hanyar Kundulum ba yaronka ba ne?
Ƙwarai kuwa, yaro na ne.
To me yasa aka kashe shi, kuma wane ne ya kashe shi?
To wannan ni dai ba zan ce maka ba, amma ai ina ga wannan duk irin kalan ayyukokin ku ne, ko ba haka ba? Ku ya kamata ku bi diddigi ku gano waye ne ya kashe shi, ko ba gaskiya ba?
A cikin bincike da bin diddigi, bincike ya biyo ta kanka.
To ni kuma me nawa a ciki da za a bincike ni?
A hukumance kowa yana iya zamowa mai laifi sai wanda bincike ya wanke shi.
To ina jin ka.
Bincike ya nuna a ranar da yaronka da yake sayar maka da ƙwaya ya rasa ransa, bincike ya nuna kai ne kuka yi waya na ƙarshe.
Sannan wayar da kuka yi ta nuna alamar rashin jituwa a tsakaninku.
Kana nufin ko kuma a tunaninka ni zan kashe yaron da yake nema min dukiya muna fata shi? Ba zai yiwu ba.
Ba ni da amsan wannan tambayar, kai za ka amsa ta da kanka.
To kai tsaye dai ba ni ba ne, shine gaskiyar magana.
Faɗin cewa ba kai ba ne ba zai gamsar da mu ba sai ka kawo hujja.
To aini ina ganin a tunanina kai ne kake da hakkin kai bincike a kaina domin ka samu ansar, ba ni ne kuma zan wanke kaina ba.
Okay, well, kenan.
Alhaji Matawalle, bincike ya nuna Musa yaronka ne, kuna sana'ar mugan ƙwayoyi, haka yake?
Tabbas muna harkar magani, amma ba miyagun ƙwayoyi ba.
Ina son ka gaya min dalilin da ya sa kuka samu saɓani da Musa a wannan daren, ko za ka iya gaya mini?
Wannan ba wani abu ba ne, matsala ce tsakanin yaro da ubangida. Lissafi ya ɓata, na zo domin zan yi binciken lissafi, shi kenan daga nan ransa ya ɓaci, ce shi harkar ma zai batta. Wannan shine.
Bayan kashe Musa aka zo aka kashe Abubakar, dukansu suna tare, sannan kuma aka zo aka kashe Habibu, kuma dukansu fa abokanan juna ne. Hakan kuma ya nuna makashin Musa da Abubakar shi ne ya kashe Habibu.
To Alhaji Matawalle, shikenan za ka iya tafiya, amma da fatan idan bincike ya dawo ta kanka za ka ba mu haɗin kai, za mu sake kiranka.
Ba damuwa, Allah ta'ala ya sa mu dace. Amin. Madalla, na ba ku lafiya. Madalla.
Madubi a cikinsa ake iya ga.
Gaskiya ba na jin daɗin irin halayen da kike nuna. Kar ki manta fa aure za mu.
To kai zuciya ka ce ka fasa aure na mana. Dole ne?
Ba dole ba ne, amma biyayya ga iyaye wajibi ne.
Biyayya ce ta sa na saurare ka.
Ki yi haƙuri, zan kasance mai kyautata miki a koda wani lokaci bayan mun yi aure.
Hanyar da za ta tabbatar min kana so na ɗaya ce, shi ne ka je ka ce wa mahaifinka ka fasa aure na.
Ko kin san me kike faɗa kuwa?
Abin da bakina ya furta shi zuciyata ta saƙa, kuma shi nake so ka aiwatar min.
Wannan shine kuskure mafi girma da zan yi a rayuwata. Ta yaya za a yi na tsinci lu'ulu'u a cikin teku kuma na yi garajen yasar da shi a cikin juji wani ya tsinta da sauƙi?
Idan baka jefar da shi cikin sauƙi ba, za ka jefar da shi a lokacin da ranka bai so ba.
Ina kyautata zaton baki gamsu da saƙon da madubinki yake ba zuciyarki ba, Zaliha.
Babu wani saƙo da madubin zuciya na yake gaya min a kanka, illa masifar wahala da dana sani da zaka shiga.
Kar ki manta fa, iyayenmu aminan juna ne.
Ko kashin awaki suka fito ba zai hana in gane ma azaba ba in ka yanke min jin daɗi na.
Wani wasa kike ne ko gaske? Ana aure sauran kwana 2 kina bullo da wasu halaye?
Kana da zaɓi, ka haƙura da ni rayuwarka ta haska, in kuma ka ƙi, kai ka sani.
Amma lafiyanki kuwa? To shikenan, zan je din.
Duk wanda ke yin alkhairi shi ne zai.
Yanzu za ka ganni a ofis. Na gode.
Ni dai na san duk ɗa na kirki baya tsallake maganan mahaifansa, sai dai in ɗan shege ne shi ɗin. Kai malam, ni da Allah ka sauke ni a nan saboda ba mahaukaciya ka ɗauko ba. Ya ina ta magana ka mai da ni mahaukaciya? Do you think I'm sick?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Yanzu yaushe za ka zo nan?
Isa!
Hajjajo!
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya na gaji.
Lafiya Alhamdulillah.
Lafiya kalau. Kana kusa dama.
Yau kuma wanki ne?
A'a.
Jiya.
Ga wannan kayan na kawo maka daga cikin kayan Jamilu na ɗauko maka.
Wannan fa.
Cin mutuncin da zaka min kenan? To wannan cin mutuncin da ka min ba ni kaiwa ba, Hajiya Dija kaiwa.
Hajiya Dija mahaifiyata fa?
Yes, of course. Mahaifiyar taka. Ai na ɗauka cewa nake kai kurma ne.
To bari in fito nuna miki cewa ban kurma ke ba. Ina son kuma tabbatar miki cewa duk ɗa na gari yana martaba martaban iyayensa kuma baya raina su. Waguya ballagaza.
Ni kaɗai Hajiya?
Ka zaɓi wanda kake so. A'a. Dala duba min wayan nan. Waye kira ni?
Ai ni Hajiya ko nursery ban yi ba, barantana firamare. Bare wai wani abu boko.
Salamu alaikum.
Hajiya, ma kin ga cin mutuncin da Jamilu ya mun? Rina fa ya Hajiya.
Waye mare ki? Jamilu?
Kai.
Har mari biyu fa.
Mari har biyu? To sai na ji dalili.
Wallahi Hajiya, Jamilu bai da mutunci.
Ki zo gida ki same ni.
To Hajiya, ina zuwa.
Hajiya? Na ji kina maganan mari, waye aka mara?
Wai Jamilu ne mari Balki, mari har biyu.
Balkisu? To ke kin manta marin da ta mun mari har biyu? Kin gani ma Jamilu ya rama mun kenan. An yi draw. A kai? To.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu maƙala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Uwar mijina ko yaushe tana ta
Likita, duk da dai na san ba za ka yi abin da za ka cutar da mu ba, amma zan so ka kai min ƙarin haske yadda wata mace za ta raini cikin wata mace kuma ta haifa masa ɗa ya zama nata.
Shi artificial insemination da Hausance ana kiransa dashen ɗan adam. Na yi mamaki da karatunka da wayewarka a ce har yanzu baka san ana haka ba.
Likita, ai ka san kowa da layinsa.
Haka ne, shi artificial insemination ya kasu kashi uku, amma kashi biyu zan gaya maka. Akwai abin da ake kira indoor tube. Indoor tube yadda yake, akan ɗauko ƙwan haihuwan 'ya mace, sannan a ɗauko maniyyin ɗa namiji, a je a sa a kwalba, a dinga kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai haihuwa.
Likita, yaron kuma zai rayu kuma ya ginu a cikin kwalba kamar yadda ɗa yake ginuwa a cikin mahaifiyarsa?
Sosai ma kuwa zai rayu. Za a dinga bashi irin kulawar da ake bashi a cikin mahaifiyarsa har a haife shi.
Lalle ilimi kowa da inda yake samun nasa. Shi kuma ɗayan fa?
Surrogate mother, wato Ana yin dashen ciki ne a cikin ciki. Misali, za a ɗauki ƙwan halittan wata mata, sannan sai a ɗauko maniyin mijinta, sai a je a dasa wa wata mata a cikin mahaifanta. Ta kula da shi har ta haife shi, a biya ta.
Matan ta ɗau cikin ta raine shi, sannan ta haifa, a ce ɗan ba nata ba, na wani ne?
Ai ba ƙwan halittanta ba ne. Shi surrogate mother shi ya kamata. Domin in tube akan iya fafe ɗan adam ya zamanto akwai tawaya a tattare da shi, ko ya zama babu wata gaba a jikinsa, ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama wani kala mentality, ko kuma ya zama yana da ƙwaƙwalwa irin ta dabba haka nan, saboda yawan haskaska shi da ake yi.
Likita, yanzu ka kaddara za mu yi, na amince. Wace mata kake ganin za mu samu?
Ga matan talakawa nan a gari masu aikatau. Duk matar da ka je ka mata da tayi, ka bata duniyar dukiya, da gudu za ta zo ta karɓa saboda zai sauya mata rayuwa.
Likita, ba amincewar shine matsalar ba. Riƙe sirrin shine matsalar.
Ai ba a so a samu sanayya tsakanin surrogate couple da surrogate mother saboda gudun tonon asiri.
Likita, ya za hakan ta kasance iyaye ba su san uwar ɗansu ba?
Ana zuwa kotu a yi rubutu tsakanin surrogate mother da surrogate couple. A yi lada, idan ta haife shi a biya ta, a ɗauki ɗan a ba wa iyayensa. Na biyu, ana yin surrogate agreement tsakanin likita da su surrogate couple. Ni ina ga idan har kun amince za ku yi surrogate mother ɗin nan, why not ba za ka yi wa Jamila ta yi ba? Ganin irin yadda take son ka, na san za ta amince.
Kuma fa haka ne, sai dai ban san ta yadda zan bullo mata ba.
Yadda za a yi shine ka nemi haɗin kan matarka, sannan ka gaya mata za ka auri Jamila, kuma ka tabbatar mata da hakan. Ni kuma zan zo mata da sauran zancen.
Shikenan, hakan za yi. Na gode.
Adalci.
Assalamu alaikum. Fatiha, Allah ya karɓa mu.
Na zaku na je ci abin yake.
Al'amarin abu ne mai sauƙi, kuma yana mai tabbatar miki za ki ga ɗanki da ya fito daga ruwan jikinki, kuma za ki riƙe shi a hannu kamar yadda kowace uwa take riƙe ɗanta, kuma ki bata tarbiyya insha Allah.
Wai da Allah da gaske kake?
In Allah ya yarda.
Gaskiya alhamdulillahi, na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu ni ma zan riƙe ɗana da hannuna?
In Allah ya yarda.
Yanzu mu je falo mu ci abinci, sai ka bani labarin auren.
To me zai sa ba za mu je dining ba?
Gaskiya labarin yau zai fi muna ƙasa.
Haka ko?
Sabida zan fi jin daɗin labarin.
Mu je to.
Lallai samun wacce za ta amince mana da hakan shine babban aiki.
Tabbas na yi iya tunanina, amma ban san ko Jamila za ta amince mana ba.
Tabbas, ba don matsalar da na samu da Jamila ba, na san da za ta amince da haka.
Ba don matsalan da yake samu da Jamila ba, ko ba don rashin mutuncin da yake mata ba.
Ka san ina son ka Jamilu, ba zan so abin da zai raba ni da kai ba. Ka tuna rayuwar da na shiga a baya sanadiyar son ka na rasa wani ɓangare na jikina duk don na nuna maka ƙauna. Sai kuma kake tunani na ya sake wata ta shigo ta zo ta raba ni da kai?
Laila, da mun yi aure da Jamila, watakila ko da ban waye ki ba.
Dukiyar da na samu ma da ban same ta ba.
Da tana son ka, da ta aure ka. Ko ma menene yanzu duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Yanzu me abin yi?
Abun yi ɗaya ne kawai, mu nemi haɗin kan Jamila.
Ta yaya kake tunanin za ka iya tunkarar Jamila da wannan magana?
Ki bar wannan magana, sai mun je mun zauna za mu sanya zai.
Shikenan to Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.
Barka da zuwa Mahadi.
Daga Allah. Ya fama ya ɗawainiya?
Lafiya ƙalau Matawalle.
Madalla harkoki.
Alhamdulillah.
Jiya na shigo. Shine Hajiya take bani labarin cewa Zaliha ta dawo daga makaranta, sai na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in tabbatar da shin zancen gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Haka ne.
To, kai wani mataki ka ɗauka kai?
Babu, ni ba wani matakin da na ɗauka. Kawai dai ni dama karatun ba damuna yayi ba. Na fi son tarbiyyarta fiye da komai.
Alhaji Ibrahim, kana dab da shiga wani yanayi wanda nan gaba kaɗan zai iya hana ka bacci.
Kamar yaya?
Abin da nake so gane, yarinya ta zo gabar gama karatunta. Sannan kuma ka zo kana tunanin zaka datse ta ka ta karasa karatun nan. Me aka yi kenan? Saboda wani fasiki yana so ya ɓata mata tarbiyya, ka gagara ɗaukan mataki. Ka san muhimmancin karatu a wannan zamanin kuwa?
Duk muhimmancinsa bai fiye muhimmancin tarbiyyar 'yata ba. Ka dubi gidan nan, ina da irinsu sun fi 10. Kai barin maka irin taku ta 'yan boko. Yaushe zan cinye wannan dukiyar tawa har in tsaya jiran taimakon Zaliha da salarinta? Ai tafiya ta yi nisa wadda ba zan iya gane ɗanɗanon gishiri da suga akan harce na ba.
Dinawa, ina so ka faɗa tunaninka, kada ka zauna ka yi tunaninku irin na 'yan kasuwa. Duniya ta canza yanzu.
Kar ka damu, rayuwata da ta ɗiyata duk suna hannun Allah ne, kuma na jingina shi zuwa gare shi.
Duk da haka mu samu da yarinya ta kammala karatunta, shi ko lakcaran mu je mu ɗauki mataki a kansa.
Nashi ne ya fito fili, kasan ko daga cikin ɗalibai 'yan uwanta suna kai mata hari da sauran malamai.
Dinawa, na san ka tun muna yara, idan ba ka son abu kana dogewa a kansa.
Mu je, ki daina kallo na in kina fata. Shi za ki dinga kallo. Mu je, action.
Ki haƙuri, ba zan iya baki belin Sa'id ba.
Na gaya maka ba yin kaina bane, oga ne ya ce ka bani belinsa.
To shi ogan bai san laifin da ya aikata ba ne?
In ya sani fa.
Yunkurin kashe malamin sa fa yayi.
Ai yunƙuri kace bai aikata ba.
To mu yanzu mun gama tattara komai kuma kotu za mu tura.
Hannu ne ya rubuta, hannun sai ya goge ko ya gyara.
Ke ce baki san doka ba kike ganin wannan abin da ya aikata a matsayin laifi sako-sako. Da mun gama tattara komai mun tura shi kotu da za ki gane.
Wai ya za yi a ce mutumin sai shi ne mutumin farkon da muke zargin ya kashe Dr. Okasha, kuma a zo a ce an bar shi ya tafi? Ke Safina, wace saraba kike da shi game ga binciken nan? Mun gan shi.
Zauna da shi.
A ranka ya daɗe, na tabbatar da Sa'id ya bar hannun 'yan sanda ranar Talata 6 ga wata da misalin ƙarfe 1 na ranar. Sa'an nan Sa'id ya shiga makaranta da misalin ƙarfe 3 na wannan ranar. An kashe Dr. Okasha da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar. Sannan an ga fitan Sa'id daga cikin makaranta da misalin ƙarfe 5:40 na ranar.
Sa'id ɗalibi ne a Gombe State University. Bincike ya nuna Sa'id yana nema da Zaliha, wanda shine kawo sanadiyar rabonta da makaranta. Sa'id ya ci alwashin matuƙar Zaliha ta bar makaranta sanadin Dakto, to zai kashe shi.
Sa, ina ganin gara mu tura DPO da ya saki Sa'id ya sa garanton ya dawo da shi. In ya so daga nan sai mu je mu karɓe shi.
Kuna ganin hakan zai fi sauƙi kenan?
Hakan zai fi.
It's alright. Sai abin da ya kamata ko?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni.
Lafiya, lafiya ya gida. Ya jama'a lafiya. Masha Allah.
Dama babana ne ya ce mun zo ne za mu mata magana.
To, abin da kan da fara abin da ya kai.
Ya faɗa mu.
Ok, to shi kenan. To ka je ka same ta tana falo.
To shi.
Eh, yawa.
Sunana ASP Sale daga jami'in bincike na farin kaya daga Investigative Crime Department. Ina tare da abokiyar aiki na
Corporal Amina Usman.
Na ko lafiya?
Lafiya kalau, mun zo ne mu maka 'yan takaitattun tambayoyi dangane da mutuwan direbanka.
Sai dai kuma ba na amsa tambayoyin da suka shafi bincike, lauya na bayana.
Kar ka damu, ba wasu tsawaitattun tambayoyi za mu yi maka ba.
To amma da sharaɗi, duk tambayar da ta mini zafi ba zan amsa muku ita ba. Kun amince?
Alhaji, wannan ba damuwa.
Ina jinka.
Ko za mu iya sanin cikakken sunanka da sana'arka?
Ni sunana Ibrahim Dinawa, ana ce da ni Alhaji Ibrahim Dinawa. Gidan kasuwa ne mai saya tsakanin jiha da jiha da kuma ƙasa da ƙasa.
Alhaji Ibrahim Dinawa, ko za ka iya ba mu labari a taƙaice dangane da mutuwar direban Habibu?
Habibu yana ɗaya daga cikin direbobina, kuma gaskiya Habibu yana da riƙon amana don bai da wasa.
Shin akwai wani da ba sa jituwa da Habibu daga cikin direbobinka?
Gaskiya babu. Bayan rasuwar Habibu na yi ƙoƙarin in tara direbobin don in yi bincike in ga ko akwai wani wanda rashin alaƙa ake tsakanin su, ban samu ba.
Ko kana da masaniyan kisan ɗauki ɗaiɗai da shi makashin Habibu yake ma abokan shi Habibu?
Bayan mutuwar Habibu na samu labarin makashin yadda yake bin su ɗaya bayan ɗaya yana kashewa.
Ko akwai wata alaƙa da ka sani a tsakanin abokan Habibu?
Ban da wata masaniya.
Menene alaƙarka da Alhaji Matawalle?
Alhaji Matawalle abokina ne tun muna yara.
Wani lokaci hukuma ta tuhumi Alhaji Matawalle da safarar miyagun ƙwayoyi. Ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi mana a kai?
Zai fi kyau ku same shi ya amsa muku wannan tambayar da kansa.
Alhaji Ibrahim.
Dakata, ba zan sake amsa muku kowace tambaya ba matuƙar lauya na baya nan.
To mun gode da damar da ka ba mu, da fatan idan bincike ya sake biyowa za ka ba mu haɗin kai.
Wannan babu damuwa.
To shikenan, mu za mu koma.
Ok.
A Malam Sani, babu wani mutum da ka sani suke takun saka kenan?
Gaskiya ban sani ba.
Shi marigayi Musa yana da wata budurwa da ka sani ne ko kuma?
Gaskiya ban sani ba.
Malam Sani, a daren da Musa ya rasa ransa, akwai wani mutum da ka sani sun samu saɓani ne?
Gaskiya babu, amma a daren mai gidansa ya kira shi a waya don suna magana tsawa-tsawa kamar faɗa ma abun ya kasance.
Ko za ka iya tuna min wani magana da suka yi fatani haka?
A cikin kuma maganganun marigayi ya fi mai da hankali akan ya haƙura da wannan harka.
Wace irin harka kenan?
Wannan ne ban sani ba.
Malam Sani, wace shaida za ka yi bayarwa a kan shi dangane da harkar miyagun ƙwayoyi da yake?
Ba wai don mu ko a nan ma muna sirwa kafin hukuma ta dakatar da mu.
Malam Sani, Musa aka fara kashewa da Abubakar da kuma Habibu. Shin ka taɓa ganin su a tare ne?
Eh to, Abubakar ɗan trader ne. So da dawa yakan kawo kaya ya zo shi ya sauke, kuma so da dawa kan ɗauka ya fitar shi, amma ban san kayan mene ne ba.
Me yasa baka sani ba?
Saboda in ya kawo kaya ba a kira na sauƙi, sannan kuma in zai fita da kaya ba a kira na loda.
Shin shi Habibu fa?
So da yawa Habibu yakan kawo mana kaya, sannan kuma sau da yawa kan ɗauka fitar shi.
Shin man Sani, ka taɓa sa hankali kaga irin kayan da Habibu yake kawowa ko ake fita da su?
Gaskiya ban taɓa kula ba.
Ko mai dalili?
Saboda ni yaro ne, abin da aka umarce ni shi nake.
Ko kana da masaniya akan abokinsu Lawan da yake makaranta?
Eh to, shi ɗin kan kafin mutuwar marigayi ma ya kai wata 3 bai zo ba.
Amma a baya yana zuwa ne?
Eh, yana zuwa.
Shin shi idan ya zo me yake yi?
Eh, yana zuwa da mota mai lambar gidan gwamnati, amma in ya zo shi keɓewa suke da oga, ya karɓa abin da zai karɓa ya tafi.
Alright. Mun gode da haɗin kai da ka bamu. Zan so in bincike dawo da kai ka bamu haɗin kai.
A ina muka tsaya ne jiya? To, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابهات ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ana bugawa, je ka duba mana wani.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Yara?
Alhamdulillah. Ina jin ka.
Eh, dama ɗan makarantar su Zaliha ne, muna karatu tare da ita a Kwami State University. So sai na ɗan rabe da ganin ta kwana 2, shine na ce to bari in ɗan biyo gida in zo in ji me ke faruwa, saboda wasu har sun ma fara jarrabawa a school ɗin namu, wasu department.
To, ita bata gaya muku dalilin barinta makaranta ba?
Eh, ta dai ɗan taɓa faɗa min cewa akwai wani lecturer da yake ɗan barazana haka ga tarbiyyar ta, zan ce ko in ce rayuwar ta ma duka.
To, shi wannan dalilin kaɗai bai isa a ce ta bar makaranta ba?
Ai wai gani na da yake shekarar ƙarshe ne wajen gamawa.
Ai ko aikin take yi wani ya barazana da tarbiyyanta za ta bar shi, ballantana makaranta. Shin tukun kai ɗin me ɗinta ne?
Ni abokinta ne, abokin karatunta.
Okay. Nana, eh, ina jiran ki a waje. Shin addinin Musulunci ya yarda cewa kai abokanta da mace?
Maryam, fito!
Ke kin san wannan?
Eh, na san shi. Abokin karatu na ne.
Me alaƙar ki da shi?
Ba komai.
Kai, me alaƙar ka da ita?
Kawai colleagues ina ce. Abokiyata.
Ok, to ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata. In ya so in mijinta ya ga daman za ta koma, sai ya koma ya mai da ita makaranta. Ka ji ko? Sai ka je ka gaya musu cewa ba za ta koma makaranta ba.
Sai an jima.